Front Patriotique mun kira jaridu da 'yan ƙasa su zo taron manema labaru biskan abubuwan da ke nan ga faruwa a ƙasar nan. Kahin nan, Front ɗinmu yana meka taziya ga duk 'yan ƙasa, ga soja bayan attaque da aka yi shekaran jiya. Allah ya sa waɗanda suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamce su. Abu na farko da zan haɗi shine, in kuna tune, 26 ga watan Juli soja sun hambare milkin da kuka sani. Tun da aka kwabe mulkin su, wata ni'ima ta sabka a ƙasar nan. Saboda a jiya daga an ce Niger, ana bambanta ta da Najeriya. Jiya daga an ce Niger, su ce ƙasa ce wadda ke da yunwa, da ke da mutane masu bara, saboda an koro da yawa daga Algeria, daga Ghana da Senegal. Amma yau duka duniya daga kun buɗe télé ko radio, zancen Nigeria kuke ji. Kenan lalle 26 nan, ran da aka kobe mulkin kama karya, mulkin danniya, mulkin azzalumai, ƙasar da ta samu incinta. Saboda shi muna jinjina mai 'yan ƙasa da suka yi hankuri tun don September muna nan zamne dindindin. Zaman ga da muka yi dindindin ya biya. Saboda me ya biya? Ai mun ce ma Macron da ambassadeur din nashi da soja mu suka ce su ta yi, ya ce ba ta ya ta yi. Sojan su tun shekaran jiya sun fara tattare kwamatsansu, za su ta in Allah ya da su ma. Déjà yau wata délégation ta ta yi, sun ta yi Tabarbare a Ayaru, sun ta yi Walam, su suna shirya kayansu don su taho. Shi ma wannan mulkin CNSP shi ya ce musu ga lokacin da za su yi, ba yadda Macron ya ce ba. Ƙaryar shi ta sha ƙarya. Ya ce ai shi zai gai lokacin da za su ta yi. To CNSP suka ce ya ta yi, ga yadda za a yi tahiya, kuma haka da ake nan gayi. Abu na gaba da zan ce shine muna ja hankalin CNSP, ba mu munce wanda suka saci miliya na zuzan miliyar har miliyar 200, a ce mutum guda ya sace su, ban mance shi ba. Ba mu mance satar da aka yi kuma ta Uranium Gate. Ba mu mance ba jirgin ƙasa wanda suka ce sun yi, ga yanan karahuna kenan, sai accident ma ake nan gasa cikin mutane wata rayuwarsu. Kun san da mutanen na azzalumai ne. Saboda shi muka ce ma CNSP su san yadda za su yi, sun sa déjà kwamiti wanda yake yaƙi da cin hanci da rashuwa. To a kamo su mutanen nan, a kai su a hukunta su, shi ne mutane suke jira gare su. Abun na gaba wanda zan gai shine akwai luwa-luwa da dama wanda ba su da unhwanin komi. Wani tsohon shugaban ƙasa, wani tsohon minista, har tsohon député shi ma ya tare ta ana biyan shi kowane wata. Kun san da mutanen ga azzalumai ne, barayi ne, ba san ƙasan nan. Saboda shi muka ce ma CNSP wannan loi ɗin nan a hambare su, kar su ƙara aiki, ba wanda zai amshi kuɗin banza in bai yi aiki ƙasar nan ba. Muna gaya musu kuma su shurari 'yan ƙasa, su shurari 'yan ƙasa, saboda sun ga abun da 'yan ƙasa ke nan gayi. Ko su suka ƙaurace ma abun da 'yan ƙasa ba so, suna ganin ɓacin rayan Nigerian. Saboda jiya ai mutane cewa suka yi zaman ga dindindin da muke nan gayi wasan kara ne. To wasan kara ce ai tana nan gabiya, tun da ambassadeur ya tai, sojan su suna nan ga shirya kuma su za su tai kuma. Abu na ƙarshe zance shine da mu da Horanshi komi ya ƙare. Me ya ƙare? Akwai takarda da aka sa hannu tsakanin mai wannan ke mulki nasu da namu. 31 October in Allah ya gwada muna, mu da Faransa komi ya ƙare. Mu yi to nan muna gayyatar 'yan ƙasa waɗanda ke Maraɗi, Zinder, Dosso, Tawa, Agadez da ko'ina suke su yi to, za mu yi jerin gwano Place Toumo daga ƙarfe 8 na safe zuwa nan wurin. Nan ne za mu zo mu gayi Abun da ya kamata a yi gaban nan, yi abun da ya kamata, saboda 'yan ƙasa suna da tsokaci da suke so su kama 'yan CNSP. Saboda shi kamu mance kan mu gaji za su kai muna wasan kara, wasan kara tana nan tafiya. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa wa gwagwarmayar da muke nan gayi rana samu Nijar ta samu incin ta, incin da muke nema da jimawa. Haza salam.
Merci beaucoup.